Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 319, a karo na 319. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko da mu tattauna akai shine sabuwar shawarar Egypt game da dawowa tattauna game da yarjejeniyar tsagaita wuta. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine tonuwar asirin abun kunyar da jami'an gwamnatin Donald Trump suka yi na zaman mitin a manhajar Signal, wato kamar a ce su tattauna a WhatsApp. To ta manhajar Signal manhaja ce irin su WhatsApp. Jami'an gwamnatin Trump ta nan suka tsara ne za su kai wa Houthi hari, wanda duniya ta kalla hakan a matsayin gajiyawa, kuma hakan ya janyo cece kuce tsakanin jami'ai na wato Trump, har ana kira da a tsige wasu daga cikin mahukuntan. Ta aka yi sakaci har asiri ya tonu? Asirin ya tonu ne ta hanyar ɗan jarida, shugaban kamfanin dillancin labarai na Atlantic, kamar yadda za mu ji bayani filla-filla a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Zuwa yanzu bayan mun sanar da ku cewa za mu yi ɗinki ga marayu, muna da muna ta shirye-shiryen da za mu aiwatar da ɗinki ga wasu daga cikin marayu domin su yi cikin sallah cikin farin ciki. Bayan abin da muka kashe sama da kimanin naira miliyan 1.5 zuwa yanzu, muna da kuɗi a cikin asusun mu kimanin naira 450,000, wanda a yau muka aika da naira 220,000 zuwa ga wani yanki. Muka ce a samu wani adadi na marayu kimanin mutum 40 a yi musu rabo na abinci. Muka haɗa musu da kuɗaɗe waɗanda za a raba musu. Duka cikin wannan kuɗi 220,000 aka yi wancan kasafi, aka sai shinkafa kimanin buhu 1.5 da kuɗaɗe naira 1,000 aka bi su waɗannan marayu waɗanda adadinsu ya kai a marayu da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda adadinsu ya kai kimanin mutum wato ya kai kimanin mutum 40 ko ma ya ɗara mutum 50, na'am mutum 50, kamar da suka sanar da ni cewa mutum 50 ne suka amfana da wannan tallafi daga cikin marayu da masu ƙaramin ƙarfi, musamman dai marayun su suka fi yawa cikin waɗannan mutane.
Da Allah, wannan ƙungiya mai suna Alƙalam Huda, a yau muna 25 ga watan Ramadan, cikin yadda Allah subhanahu wataala, kamar yadda aka saba tallafi kowace
To yan masu kallo, Allah muku rahama, haka muka ciyar da waɗannan mutane a yau ɗin nan kamar yadda kuke gani. Banda su akwai wasu ɗaiɗaiku waɗanda muka tallafawa ta hanyar aika musu da kuɗaɗe ta hanyar yi musu transfer kamar da dai muka saba. Sai wasu ɗaiɗaiku da muke cin karo da su a wani yanayi muke taimaka musu ba tare da mun ɗauka ba, don ba zai yiwu a ce komai sai an ɗauka ba. Shi ma wannan duka muna saka samfuri ne don mutane su ga inda kuɗaɗen su suke tafiya. To alhamdulillah, burin mu ya cika. Akalla kimanin mutum 400 ne daga cikin marayu da masu ƙaramin ƙarfi suka amfana da tallafin ku a cikin wannan gidauniya tun daga farkon watan Ramadana. Na ce akalla domin ina da yaƙinin adadin ya haura. Abin da ya rage mana shine bikin sallah da yake tunkaro mu. Muna da burin mu ga mun ciyar da wasu daga cikin marayu ana gobe sallah, mu ba su ɗanyen abinci da ɗan abin da za su Sai nama, in ma mun samu dama mu yanka mu ba su nama wanda za su saka a cikin miya su fito da farin ciki kamar da kowane mai uba ke fitowa da farin ciki a wannan rana. Mataki na biyu, idan mun samu abin da muke so, za mu yi musu ɗinki kamar da muka yi a shekarar da ta gabata, ko in ce waccan shekarar da ta gabata. Ina je shekarar da ta wuce mun yi, na dai manta. Almuhim da wannan shekarar muna sa ran yi wa marayu ɗinki. Da haka ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya saka wato ko tallafinsa ga marayu a cikin wannan asusu namu, yana iya amfani da asusunmu na First Bank mai lambobi 2019 25 44 12, ko asusunmu na Jaiz Bank mai lambobi 000 43 23 691. Duka asusun sunansu Abubakar Zubairu. Za ka iya ganin lambobin asusun namu a rubuce a ɓangaren comment section. Faɗakarwa, muna ƙara faɗakar da mutane game da wannan aiki da muke. Mu sani cewa wani aiki ne da yake kama da jihadi, daidai ke kama da jihadi, kuɓutar da rayukan al'umma. Wannan ma yana ciki, domin da wanda ka ciyar da shi kamar ka yi masa rayuwa ne, ka kuɓutar da shi ne daga mutuwa, saboda yunwa tana kashe mutane. Haka zalika zaka saka farin ciki a zuciyar musulmi, kai ko ma ba musulmi ba, ko kafiri ne ka sa farin ciki a zuciyarsa ta hanyar tallafa masa, to fa Allah zai tallafa maka. Da haka kusa aron ku mu wakilci ne kawai muke yi, ko ne masu ciyarwa, muna so kawai mu tarayya da ku ne a wajen ladan ta hanyar isarwa. A kullum ina murna, ina farin ciki idan na ga mutane suna ta kiran mu, suna mana addu'o'i, wasu ma a hanya, wani ma bai san ka ba. Abin da kuke Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi wani ya fi ƙarfin abin da ake bayarwa, saboda ana ba wasu yana munna, sai ka ga yana ce mana addu'o'i na alkhairi. Don haka muna kwadaitar da yan uwa akan wannan babban aiki, aiki ne da Allah yake so kuma shi ya kwadaitar da ayi. Don haka mu ba da himma, Allah Ubangiji ya ba mu lada baki ɗaya. Duk da cewa ana ɗora Egypt sakaci game da sha'anin al'ummar Falasɗinawa da zarginta da yin munafici game da kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Musamman mutane na ganin cewa ƙasar Egypt ita ce ƙasa mafi girma a gabas ta tsakiya bayan Iran, wacce take ɗauke da miyagun makamai manya-manya da tsaron soji wanda dole za ta ba wa Isra'ila tsoro. Ƙasar Egypt ita ce ƙasar da ta iyaka da Gaza, kuma ita ce ƙasa ɗaya tilo da ba zai yiwu 'yan mamaya su yi nasarar mamaya yadda ya kamata ba matuƙar ba ta ba su haɗin gwiwa ba. Ana kafa hujja da maganar Sheikh Ahmad Yasin wacce aka taso da ita a 'yan kwanakin nan cewa ba za a ci nasarar wannan yaƙi ba, ma'ana ba za a ci nasarar ganin bayan wato mamayar Isra'ila ba tare da haɗin kan Misra ba. Ana ganin cewa Egypt ita ce ƙasar da in ta ba da haɗin kai dan da za a iya kawo ƙarshen zaluncin Yahudawa. To amma dai bata aikata hakan ba aikace, shi yasa ake kallon ta a matsayin wato munafuka, ake ganin Abdul Fattah Sisi a matsayin mafi girman waɗanda suke ba da matsala. To duk da waɗannan tuhume-tuhume da waɗannan zarge-zarge, Abdul Fattah Sisi din yakan ba da gudunmawa wacce take burge Falasɗinawa kuma take janyo masa yabo a idon duniya. Shine kin yadda da shirin Donald Trump na tarsasawa Falasɗinawa yin gudun hijira daga Gaza, da kin amincewa da dukkan wani yunkuri na kawo ƙarshen Falasɗinawa a Gaza, wanda inda a ce zargin da ake masa haka yake 100% da ya shirya gadar zare ta ƙarƙashin ƙasa. Sai dai wasu na cewa idan bai shirya gadar zare ta ƙarƙashin ƙasa ba, ai ya shirya gadar zare ta sama, ta yanda Abdul Fattah Sisi din ake zargin yana amfani da gadar sama, ma'ana ta hanyar amfani da jiragen sama wajen kai makaman Isra'ila cikin Gaza, waɗanda da su ne suke amfani wajen kai harare akan Falasɗinawa waɗanda ba zai yi a shigo da su a buɗe ba. Haka wasu suka riƙa zargi, wanda duka wannan zargi ne da ƙazafi muke gani ake wa Abdul Fattah Sisi. Na'am, 'yan siyasa suna da munafici, suna iya aikata komai, amma duk abin da ba gani da hujja da dalili ba, bai kamata ka sanya shi a matsayin dalilin da zaka rushe wani ko ka rushe wata ƙasa ba. Abdul Fattah Sisi ya sake bujuro da sabuwar shawara a wannan lokacin domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, inda ya bujuro da shawarar Hamas su saki fursunoni duk sati mutum 5, a daidai lokacin da ita kuma Isra'ila za ta ci gaba da tsagaita wuta a cikin wannan lokaci har zuwa kan mataki na biyu wanda zai kawo ƙarshen wannan yaƙi. Haka zalika ya ba da shawarar a bi matakan da suka dace domin a ƙarshe a sake dukkan fursunonin yaƙi waɗanda suke hannun Hamas da sharaɗin Isra'ila za ta janye janyewa ta ƙarshe daga cikin Gaza. Shawarwarin na Abdul Fattah Sisi shawarwari ne da ba su samu karɓuwa a wajen Netanyahu ba. Wasu rahotanni na cewa ya yi watsi da wannan shawara. Menene yasa Netanyahu ya watsi da wannan shawara? Saboda Netanyahu yana zaton a ƙarƙashin shirin da Trump ya ɗauko za su ci nasarar ganin bayan Hamas gabanin a kai ga wancan mataki na biyu wanda suka iya da su shiga. Da haka da wannan ne yake ganin zai kafa kansa a matsayin mayaƙin shugaban Isra'ila wanda zai bar tarihin cewa shine kawo ƙarshen mayaƙan Hamas. Don haka yana kan bakansa akan waccan buƙata. Sai dai abin tambaya a nan shine, Shin wannan watsi da ya da wato wannan shawarwari, hakan na nufin ba zai a cimma matsaya ba? Wannan ba yana nufin an kawo ƙarshen abin ba shikenan, tunda wannan ita ce matsayarsu. Har yanzu 'yan shiga tsakani na ci gaba da tattaunawa, kamar da wasu daga cikin jami'an Hamas suka tabbatar da cewa tattaunawa tana ci gaba da gudana tsakaninsu da masu shiga tsakani domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai dai tattaunawar ta iya yiwuwa akwai wata wato wani ɓangare na risina daga ɓangaren Hamas game da buƙatun Trump a cikin wannan yaƙi, kamar da za a samu risina daga ɓangaren Isra'ila daga nata buƙatun, a haɗa tsakiya, ƙarshe a cimma matsaya. Wasu daga gefe suna ganin da Hamas sun so da yaƙin nan ya zo ƙarshe ta hanyar sakkowa su yadda da sharuɗan da wato Isra'ila take so. Sai dai ta za a yi Hamas su iya sakkowa sai da waɗannan sharuɗa, duk da yake suna cewa a shirye suke su karɓi kowace irin shawara da za a kawo domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, matuƙar an bi hanyoyin da suka dace da nasu manufofin. Abin da waɗancan suke magana shine sun san cewa wato shi wato Netanyahu yana da ra'ayin cewa za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi ne kaɗai ta hanyar Hamas su ajiye makamai, sannan kuma su saki fursoni gaba ɗaya, ko kuma su saki fursoni gaba ɗaya sannan su ajiye makamai. Shin wanda ya san wannan ba za a iya kiran abin da ya da sunan munafici ba, ya kira su da cewa inda sun so da sun kawo ƙarshen wannan yaƙi? Hakan yana nufin ba su daina gwagwarmaya a ƙyale Falastina ba tare da makami ba. Da makamin ma ya ta kaya, yaya kuma su miƙa wuya ga maƙiyansu ba su da wani makami, ba su da wani tsaro? Da haka wacce magana magana ce ta 'yan siyasa masu son zuciya daga wato makwaɗaita daga cikin Laraba, waɗanda suna cikin tushe na matsalar Gabas ta Tsakiya. Asali su ne wanda suka siyar da Gabas ta Tsakiya tun farko da su da kakanninsu, suka siyar da ita ga Turawan Yamma, kuma yanzu da irinsu ake amfani domin ba da matsala game da haifar da tangarɗa game da yarjejeniyar tsagaita wuta da kawo ƙarshen wannan yaƙi. A daidai lokacin da ake ta wannan dambarwa kuma ma dai wasu rahotanni sun fito game da wani abin kunya wanda ya bayyana na tattaunawar jami'an gwamnatin Donald Trump ta manhajar Signal game da yadda za su kai wa Houthi hari. Wannan ya faru tun gabanin ranar 15 ga watan wato wannan wata da muke ciki na March, wato da gabanin hari na farko da Amurka ta kai wa Houthi. Ta yaya aka yi asiri ya tonu aka gane sun tattauna ta cikin wannan manhaja? Bari ku ga abin mamaki, sunan manhaja ɗin wato kamar wato ƙaramin group ɗin Houthi ko kuma group ɗin Houthi ƙarami. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shine hoton wato wannan group kamar da kuke gani, Houthi PC Small Group. Wannan shine sunan group ɗin wanda aka buɗe aka kuma saka mambobi kimanin mutum 18, dukansu jami'ai ne na gwamnatin Donald Trump waɗanda suke tattauna akan yadda za su kai wa Houthi hari. Duniya ta kalli wannan a matsayin mafi girman abin kunya wanda gwamnatin Trump ɗin ta yi, ko ma shine abu na farko da ba a taɓa ganin irinsa ba ya faru a ofishin wato shugaban ƙasa. A ce lamari mai muhimmanci wanda ya shafi yaƙi, wanda yake buƙatar cikakken tsaro da sirri, a rasa ta inda za a tattauna shi sai ta hanyar manhaja irin su manhajojin WhatsApp. Ta nan gurin kawai za a yi group a tattauna, a yi meeting, a yanke shawara ga abin da za ka yi wa Houthi hari, sannan kuma a je a zartar. Duniya ta kalli wannan a matsayin abin kunya a cikin tsaron Amurka. Ta yaya aka yi wannan sirri ya bayyana? Editan jaridar Atlantic mai suna Jeffrey Goldberg shine ya tona asiri game da wannan badakala wacce ake shiryawa a manhajar Signal. A cewar sa, an sani a cikin wani group wanda ake tattaunawa ta sirri game da harin bam wanda za a kai akan Houthi a Yaman. Yake cewa wannan lamari ya faru tun ranar 15 ga wata, a daidai lokacin da wato duniya ta samu labarin wato kai wannan hari da misalin ƙarfe 2 na yamma, wanda ya daidai da ƙarfe 6 na yamma agogon Najeriya da Nijar. Yake cewa ni kuma na samu wannan rahoto gabanin haka tun da awanni 2, ta inda rahoton ya zo min shine da misalin ƙarfe 11:44 na safe, wanda ya daidai da ƙarfe 3:44 agogon Najeriya da Nijar. Sakataren tsaron ƙasar Amurka Pete Hegseth ya aika min da saƙo mai taken shirin yaƙi. Bayan nan sai na sami saƙon gayyata a manhajar wato Signal app daga wajen Michael Waltz, wanda yake ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wato wanda yake ba Donald Trump shawara kan harkokin tsaro mai suna Michael Waltz. Yana gayyatar sa, wato ya inviting ɗinsa a cikin group mai wanda ake tattauna mai wancan suna a sama mai suna Houthi wato PC Small Group, wanda a ɗabi'a za a aika da mutum inviting, da ƙarshe mutum idan ya accepting sai ya join. To wannan link aka ko kuma an aika masa link inviting aka tura masa, ƙarshe sai ya danna wannan link ya shiga cikin wannan group. Ya ce ba da jimawa ba ne na samu kaina a cikin tattaunawar wacce ta tattaro jami'an gwamnati mutum 18, waɗanda sun haɗa da wato sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da Vice President, mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance, da kuma Hegseth wanda shine fara aika masa da sako na shirin yaƙi.
To a ƙarshe yake cewa ya fahimci cewa wannan tattaunawa bata shafe shi ba, sai sanar da Washington, sannan ya nemi uzuri ya fice daga cikin group ɗin. So in masu kallo, Allah muku rahama, haka waɗannan rahotanni suka fito, kuma bayan ɗan lokaci Jeffrey ya wallafa wani labari a jaridarsa ta Atlantic. Sai dai hakan ya janyo cece-kuce, jami'an ƙasar Amurka sun hau cece-kuce, an yi cece-kuce da faɗe-faɗe a ofishi, sai aka yi waɗannan maganganu suka fito, ya aka yi wannan abin kunya. Ministan tsaron ƙasar Amurka, sakataren tsaro na ƙasar Amurka ya soki Mr. Jeffrey, ya kuma tuhume shi da ƙarya, cewa waɗannan maganganu ƙarya yake, kwata-kwata ba a tattauna akan abin da ya shafi yaƙi ba, kawai sun tattauna ne akan wasu batutuwa da suka shafi gwamnatin ƙasar, amma babu abin da ya shafi tsaro. Shi kansa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi maganganu akan wannan lokacin da yake gabatar da wata ganawa ta manema labarai, aka mai tambaya game da wannan abu da ya fito wanda yake nema ya janyo abin kunya a tsaron Amurka. Trump din ya yi biris, ya nuna shi san bai san da wannan tattaunawa ba, bai san komai game da wannan batu ba, san bai san komai, har group din ma bai sani ba, bai san wani shiri da aka tattauna ta manhajar a WhatsApp, afwan, ta manhajar Signal ba game da kaiwa Husi hari ba. A cewar sa ma bai ma ji labarin abin ba sai yanzu da ake masa dan jarida ake masa tambaya, sannan ya watsi da abin ya ci gaba da amsa tambayar mai tambaya na gaba. Duka wannan yana nuna maka yadda jami'ai da mahukuntan ƙasar Amurka suka ji zafi, har ma wannan yana cewa dole ne a hukunta Mr. Jeffrey, wato edita na jaridar Atlantic, cewa ya saba yaɗa ƙarya, kamar da shi kansa Trump a maganin da ya cewa yake wato Jeffrey shi wannan jaridar bai ma yadda da ita ba, dama jarida ce da ba ta da wani muhimmanci, galibi sun saba wato yin abu na tonan silili da ƙaryayyaki da sauran abubuwa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wani yana nuna muku wato matsalar 'yan siyasa marasa gaskiya da ainihin 'yan jaridu, hatta makusantansu waɗanda suke kusa da su. Duk da yake a iya kallon saka shi da aka yi da duniya take kallon hakan a matsayin wani abu ne da aka yi bisa kuskure, wato sun sa shi accidentally, ba an sa shi ne da nufi ba, aka samu kuskure aka aika masa da sako ya kuma join ya ga abin da yake wakana. Duk da ana ganin shi da haka, to amma ta yiwu akwai wata manufa ta siyasa ta wato kwankwasar sanin ko yana da alaka da waɗanda suke iya fitar da wasu bayanai na sirri na ƙasar Amurka. Wataƙila gadar zare suka yi masa ta yanda idan ya yi shiru ba tare da sun sanin su bai je ke yaɗa wasu abubuwa, shikenan a iya far masa. Wataƙila akwai wannan manufar, wasu suna ganin akwai wannan, shi yasa aka yi adaninsa ƙarshe kuma ya tabbatar masa da cewa fa shi fa an saka shi ba ma da yadda ba, ganin daidai da bayanin sa ma nuna musu ya an masa laifi da aka sa shi cikin wannan group, sannan ya fita ya kuma sanar da gwamnati ya reporting din saka shi a cikin wannan group, daga nan ya fito ya yi maganar dai. To wannan duk da haka ba shakka yana nuna maka cewa akwai yar tsama, akwai rashin jituwa sosai tsakanin 'yan jarida masu son buga gaskiya cikin abin da suka gani da 'yan siyasa marasa gaskiya waɗanda suke azzalumai ne na duniya. Irin wannan yana faruwa hatta a Najeriya. In muka duba mai jaridar wato Daily Nigerian Jafar Jafar, yadda suka yi ta fafata da 'yan siyasa, duk wani ɗan jarida da zai tsaya kan gaskiya galibi zaka ga yana iya samun matsala da ƙalubale. Idan muka koma Gaza, za mu ga abu mara kyau da ya faru inda Isra'ila ta kashe 'yan jaridu mutum uku muhimmai, matasa yara masu jini a jika waɗanda suke tasowa ake fatan nan gaba za su gaji irin su Wa'ilu Dahdo, ƙarshe suka halaka su. Na ƙarshen su ne waɗanda mutum biyu daga ciki aka kashe su suna tafiya a cikin motar su a yankin, ina zaton yankin Tallo Sultan ne. Na so a ce mun yi bayani akan mutuwar su, amma ba mu samu lokaci ba har zuwa yanzu akan haka. Wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ke kai hare-hare akan motoci wanda su ma suna tafiya a cikin motar su aka halaka su. Duk da yake ana ganin yana cikin har-harin da Isra'ila ta yi ba tare da ta san wa za ta kashe ba, hari ne na mai kan uwa da wabi. To amma dai Falastina suna kallon hakan a matsayin wani shiri na musamman na kashe wannan matashin a waɗannan matasan 'yan jarida, kamar da aka saka hoton su su uku duka kamar da kuke ganin su 'yan jaridu ne jarumai waɗanda suka yi kutsawa dukkan cikin wani hatsari domin ɗaukar hotunan zaluncin da ake wa Falasɗina. Ana ganin wato suna sun zame wa Isra'ila matsala, shi yasa aka kawar da su kamar da gaba aka halaka magabatan su. Yaƙin da Isra'ila take ya haɗa da yaƙin yaƙar fararen hula, yaƙar sojoji da yaƙar 'yan jaridu. Allah kaɗai san adadin 'yan jaridun da suka mutu, waɗanda suka mutu ta dalilin har-haren Isra'ila da waɗanda aka raunata ta dalilin haka. Allah kaɗai san waɗanda suka tsere suka bar aikin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.